من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Sabilu, wanda yake wannan unguwa ta Mayar Amfan a gari na Damagaram, a shekara ta 1447 ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da shekara ta 2026 ta miladiya, wanda wannan ita ce haɗuwa ta fari ta tsari na karatu na tafsiri na Alƙur'ani na wannan shekara, na wannan Ramadan ɗin, wanda yau muna 2 da wata na Ramadana. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala kenan za mu ci gaba da tafsirin da kusan alhamdulillah wannan tafsirin namu yana da tarihi na silsila na yin tafsiri kusan shekara 4. Alhamdulillah, wannan karo shine kenan na uku da za mu yi. Al'amari na tafsiri ko kuma tsarin da muke za mu dinga bi akan tafsiri shine tafsirin mu dai tafsiri ne wanda yake akan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a ta ɓangaren aqida, ta ɓangaren suluki da kuma ɓangaren abin da ya shahi fiqh. Tafsirin mu zai mai da hankali akan bayani na hukumce-hukumce na aqida da imani, da kuma bayani na hukunce-hukunce na fiqh, da kuma abin da ya shahi ɓangare na tarbiyya da akhlaq. Sannan kuma hallo tafsirinmu zai yi amfani da tsari na bayani na ɓangaren da ya shahi lugha, duk wata kalma wadda za mu iya amfana lugha ta Alƙur'ani da kuma balagha shi, za mu yi ishara akan haka bi idhnillah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma tafsirinmu insha Allah zai rakkaza akan ardin qadaya ilmiya wanda Alƙur'ani yayi ishara akan su, da kuma ishara akan mas'alolin da suke a wannan amfana al'umma ko kuma suke da alaka da al'umma a yau. In mun wuce ɓangaren da ya shahi aqida, za mu yi ishara akan shi, sannan kuma ɓangaren da ya shahi hukunci na fiqh za mu yi ishara akan haka. Sannan kuma in mun wuce gurin da ke da kwai akhlaq da ɗabi'u da tarbiyya, za mu yi ishara abin da ya shahi ɓangaren sira da tarihi na musulunci, insha Allah shi ma dai za mu rakkaza akan shi bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Masadir umma dai na tafsiri dai nafsun tafsirin Alqur'ani da Alqur'ani, aya in mun ga da akwai wata aya tana yin bayani akan ta, za mu yi amfani da haka. Sannan kuma hadisan manzala sama, sannan kuma maganganu na magabata tun daga sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in da al'a'immat a'lam. Sannan kuma za mu dogara da lugha ta Larabci wajen ba da ma'anonin Alkur'ani, sauran ilimin na addinin musulunci wanda suke ishara akan ma'anonin Alkur'ani. Sannan littattafan da muke dogara akan su wajen tafsiri shine na farko da akwai tafsirul Jalalai na al-Imam al-Muhalla, Jalaluddin al-Muhalla da kuma Jalaluddin as-Suyuti. Sannan kuma halo da tafsiri na al-Allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, da kuma tafsiri na Taysirul Mannan na As-Sa'di, da kuma Aisarut Tafasir na Abubakar al-Jazairi al-Jabiri. Sannan kuma hallo Safwatut Tafasir na Sheikh Ali Muhammad bin Ali As-Sabuni. Kenan wannan su ne da insha Allah tafasir ɗin da muke dogara a kansu. Wani lokaci muna huta dai zuwa wasu tafasir mu yi amfani da su, mu ciro maganganu a kansu, amma dai wa'annan su ne dai kusan kullum za mu dogara a kan shi insha Allah bi idhnillah tabaraka wa ta'ala. A Darasin da ya riga ya gabata, ko kuma a tafasir ɗin da suka riga suka gabata, mun gama hizb amma. Kenan yanzu za mu shiga insha Allah hizb na suratul jin insha Allah. Yanda muke yi kenan, ta ƙasa ne muke farawa. Za mu fara da mursalat, in mun ƙare ta yi suratul insan, alqiyama, haka an mu gama wannan hizb ɗin kuma mu shiga wani hizb insha Allah. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Kenan surar da za mu tashi a yau ita ce suratul mursalat. Kafin alaran ya fara karantowa, da akwai abin da ake cewa bayyana yadayi sura, wanda daga cikin tsarin tafsirin mu sai mun kaddama tafsirin sura ijmaliyan, an yi bayani akan me sura take bayani akan shi, kanin labarai da abin da sura ta kumsa, to kana sai mu shiga cikin sura, wanda wannan tsari ne wanda yana da kyau a ɓangaren tafsirin alqur'ani. Wannan sura, suratul mursalat, sura ce Makkiya, an sabko ta ne kenan kafin hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tana da ayoyi guda 50 kusan, da ake cewa sahur umman zala sama ya kasance gama sahur umman zala sama da ta da sallah kamar daidai gwargwadon karanta aya 50. Ka iya cewa suratul mursalat tana daidai haka da ake cewa ana so ka a dinga akhara sahur kenan. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Wannan sura, suratul mursalat, sura ce Makkiya. Mawdu'in da take bayani akan ta kamar mawdu sauran surori na Makka, tana bayani ne akan al'amari na aqida, kuma da al'amari na ranar lahira, da imani da ta da mutane bayan mutuwa, sannan kuma hallo da sakamako na mutane ba ranar tashin alƙiyama. Wannan sura Allah ya fara ta, ya buɗe ta da rantsuwa a ayoyi guda biyar in fare. Abin da ya yi ƙarhin hujja, ayoyin biyun farko rantsuwa ne Allah maɗaukin sarki ya yi da me yake suna da iska mai zauwa da ƙarhi wanda take zauwa da alkhairi ko sharri. Ayoyi biyu uku na wanda suke biyo biyun hari, su kuma Allah ya yi rantsuwa da mala'iku masu zowa da wahayi, masu zowa da ruwa, masu zowa da al'amurka na ci gaban duniya da alkhairi duniya. Sai Allah ya yi rantsuwa da wa'annan ababen guda biyar akan cewa tabbas alƙiyama sai ta zo. Wannan shine maudu'i na fari kidan da wannan surar ta fara, tun daga wal mursalati urfa har zuwa inda ma tu'aduna lawaqi. Sai wannan ayat ta ci gaba da bayani akan cewa alƙiyama za ta zo, ga siffofin alƙiyama, ga yanda take. Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan cewa tauraro za su zamto ba su da haske, an bice haskensu, sama za ta tsatsage, dutse za a rididdigar da shi, har zuwa ƙarshen bayani akan cewa wannan wurin da abin ya faru shine yawmul fasl. Sai kuma wannan surar ta ci gaba take bayani akan dalilai na ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki akan cewa lalle tabbas zai mai da ɗan adam cikin rayuwa kamar yadda ya halicce shi. Shi ya halicce shi daga ruwa wanda yake mahin, wulaƙantacce, sannan kuma yana da iko da ƙudura akan ya maida shi cikin halitta. Allah ya bayani akan haka, ya tabbatar, ya tsaidar da hujjojin da suke nuna cewa lalle Allah na da ƙudura akan maida ɗan adam da halittu gabaki ɗaya, maida su zuwa ga rayuwa domin su ta yi tsaya a gaban su ranar tashin kiyama. Sai kuma wannan aya ta yi, wannan sura ta yi bayani akan makoman mujrimai, makomar kafirai, azzalimai, batattu, makomarsu ita ce wutar jahannama. Allah ya bayani akan yanda za su kasance a wutar jahannama, kan cewa babu wata inuwa he inuwa ta azaba, subhanallah. Kuma Allah ya siffanta wutar jahannama da siffofi guda biyu. Fartsatsinta shine kamar katon gida na mulki na sarauta, girman shi kenan fartsatsin wutar jahannama. Sannan kuma hallo baka ce lit da ita da fartsatsin nata, yanda kasan baƙaƙen da yake suna raƙuma, wanda ita ce wutar jahannama. Allah ya bayani akan ta. Sai kuma surar dai ta ci gaba, bayan ta yi bayani akan mujrimai ko, sai ta yi bayani akan makomar mumunai na gari na ƙwarai da abin da Allah maɗaukin sarki ya tanada musu ni'ima, shine innal muttaqina fi dhilalin wa uyun Wa fawakiha mimma yashtahun, zuwa ƙarshen abin da aka yi bayani. Sai wannan sura kuma hallo ta rihe da bayani a narkon azaba akan masu ƙaryata Allah madaukakin sarki, wanda wailul lil mukazzibin da aka maimaita shi a wannan sura sau 10. Kowane guri yana da ma'ana da yake idafa yake ƙarawa. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa su kafirai su ci su more a wannan duniya ɗan lokaci ne, makomarsu ita ce da wata jahannama. Wannan kenan shine abin da wannan surar ta rufe. Wannan surar da akwai hadisai guda biyu wanda suka zo suna da alaka da wannan surar. Hadisi na fari bayanan lokacin sabko da wannan sura, Abdullahi bin Mas'ud, kawai da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wani lokaci muna zaune tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi gharin bi Mina, a cikin wani kogo a Mina, iz nazalat alaihi wal mursalat, suratul mursalat sai ta sabko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu la yatluha, lokacin da aka sabko manzon Allah yana karanta ta, wa inni la atalaqaha min fihi, yana karanta ta ina bin shi, ni ma ina karantawa daga bakin shi. Wa inna fahu la ratabun biha, bakin shi ya kanyata da miyau na karanta ta. Iz wasabat hayyatun, kai tsaye yana cikin karanta ta yi wata mucijiya ta hutu. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce uqtuluha, ku kashe ta. Wanda yake zo kenan ana kashe muciji, amma kuma manzo Allah ya shirya da kayan ka kashe shi ka yi mishi gargaɗi. Kenan in me yake wa suna mutumin kirki ne, aljani ne, zai bari. An yaki bari to ka kashe. Ba kashe miciji kai tsaye, ka yi mishi gargaɗi duk kwana ya ka kashe. Manzo Allah ya ce uqtuluha. Lokacin da za a je za a aka je za a kashe ta, duka aka meke, sahabbai suka meke za a kashe ta, sai ta gudu. Sai manzo Allah ya ce wuqiyat sharrakum kama wuqitum sharraha. Manzo Allah ya ce an kare ta da sharrin ku, kashe ta da za ku yi, sannan kuma hallo kamar yadda kuma an kare ku da sharrin ta. Idan kaga wannan shine qissa ta sabko da wannan sura, wanda yana cikin muttafaqun alayhi ne, wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Hadisi na biyu, hadisi ne yana ba da bayani cewa yana daga cikin qira'an manzon Allah ta ƙarshe wannan sura a sallah ta maghriba. Wani lokaci Abdullahi bin Abbas yana karanta wannan surar da akwai Ummu Fadl, mamashi, matar baban shi, matar Al-Abbas amman manzon Allah sallallahu alaihi, kai tsaye ta je shi yana karanta wannan sura, yana karanta wal mursalat urfa, yana karanta ta. Fa qalat, ya take cewa ya bunayya, ya kai dan dana, zakartani bi qira'atika hadhihi as-sura, tabbas karantun da kake ma wannan sura ka tuna mini manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Innaha la akhiru ma sami'tuhu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u biha fi al-maghrib. Lalle tabbas ita ce ƙarshen sura da na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana karanta ta a sallah ta maghrib. Yan kaga ana iya karanta sura irin wal mursalat a sallah ta magriba, amma kuma manzon Allah ya shirya da liman dai ya lura da ad-da'if wa zal haja, yawa dan ka aji a tsawon take dan dai ana iya karantawa in dama ta samu, amma kuma mutum ya lura da ad-da'if wa zal haja. Yanzu mutane ba su ya musu yawa, yawan warware iska ta yi musu yawa, masu hawan jini da yawa, masu cuta ta kumburar ƙafa da yawa, masu hajijiya da yawa, masu ƙarancin jini da yawa. Kenan liman ya dinga lura da haka, ka aje wata ran mamun nashi ya ta tura su kiyama ko kuma hallaka da sauransu. Kenan liman an wajibta mishi ya lura da haka. Wannan hadisi shi ma dai hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Wannan shine dai abin da ya yassara a bidaya ta wannan da yake suna sura, ko kuma bayyana dai wannan sura. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Sai Allah ramma ya karanto mana ayoyi shiddan hari insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا. فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukin sarki ke cewa wal mursalati urfa, ina rantsuwa da iskar da ake turo ta urfan, shashen ta yana bin shashi. Al mursalat jam'i ne na al mursalatu, ita ce sifa ce ta ar-rihul mursila. Urfan, kalma ta urfan mutatabi'atan. Urfan shine tana junanta yana bin juna. Abu har ya zamto sananne ne, in abu junan shi yana bin juna yana zamtowa ma'arufan ne. Kenan urfan ay mutatabi'atan. Shine malamai zaka ji suna cewa ka urfi al-faras, kamar gezar gashi ta wuya na doki, junan shi yana bin juna ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. To haka Allah ya yi rantsuwa da iskar da take zauwa junanta yana bin juna. Wannan kenan rantsuwa ta fara kenan. Wasu malamai suka ce la, wal mursalati urfa, Allah ya yi rantsuwa da mala'iku wanda ake aiko su junansu yana bin juna wajen zartar da umarnin Allah. Idan kaga tafsiri biyu ne, amma abin da yayi ƙarhin dalili a wannan ayar ta fari shine rantsuwa ne da iska. Fal'asifati asfa, Allah maɗaukin sarki ce ina rantsuwa da iskar da take zuwa da tsanani, asfan tsanantawa wajen zuwa da ƙarfi, da yanda in ta zo duk wani abin da ta tarda sai ta rididdigar da shi, bishiya ce, gini ne ta zubda, halittu ne ta karkaɗe su. Ita ce al'asifa, iska ta azaba. Allah ya yi rantsuwa da ita. Idan ka iya cewa ita ma wannan dai iska ake ne, wasu kuma malamai suka fassara la, mala'iku ne. Fal'asifati asfa, Allah ya yi rantsuwa da mala'iku wanda suke da tsanani wajen zartar da umarnin Allah. In za su amshi ran kafiri za su finciko shi, in an aike su narka su isar da azaba za su yi da ƙarfi da tsanani. Amma kuma abin da ya karin dalili, wannan ayoyin guda biyu iska ce. In mun lura, wal mursalati urfa, sai aka zo da fa'ul ba zo da wawun ba, wanda zai nuna cewa da fal'asifati da wal mursalati abu ɗaya ne, shine iska ake nufi. Sannan kuma gurin mala'iku kuma wan nashirati nashra, fal fariqati fa'u, a fal mulqiyati, kaga abu ɗaya ne, dukansu mala'iku ne. Shi yasa malamai suka rajjaha cewa lallai tabbas a nan, kawai su Ibn Kasir da sauran malamai akan cewa lallai tabbas a nan gurin ayoyin biyun hari ana nihin rantsuwa da iska, ayoyin uku wanda suke zawa na rantsuwan ana nihin da mala'iku. Kenan wannan shi yayi karhin dalili. Kenan wal mursalati urfa, Allah na rantsuwa da iska wadda take zuwa junanta na bin juna, wadda take zuwa da alkhairi kenan. Shi yasa malamai suke cewa nan wal mursalati urfa, iskar da take zuwa da alkhairi mai daɗi wanda bayi suke amfanuwa da ita, suke amfanuwa da iska mai daɗi. Falhasifati asfa, iska ta narkon azaba mai tsanani wanda an ka ganta ka san cewa azaba ce ta. Ina Allah ya rantsuwa da su, dukkanin su dai halitta Allah ce. Allah maɗaukin sarki ta farin ta ni'ima Allah yana ni'imtar da bayi da ita, ta azabar kuma Allah yana azabtar da bayi da suka saba mishi da ita. Allah taimaka. Kuma iska lallai tana da amfani ga ɗan adam, shi yasa Allah maɗaukin sarki yayi da yake suna yayi rantsuwa da ita. Kuma dama Allah maɗaukin sarki na da haƙƙi ya rantsuwa da abin da ya so daga cikin halittun shi, amma halittun Allah bai halitta ba su yi rantsuwa sai da shi kaɗai, da shi zatin shi, ko da sunan shi, ko da sifa daga cikin sifofin shi. Man kana halifan falyahlif billah, wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah. Man halafa bi ghayri Allah faqad ashraka, wanda ya rantsuwa da wani Allah ya yi shirka. Idan kaga rantsuwa da Allah kaɗai ake yi. Allah maɗaukin sarki yake cewa a cikin suratul Araf, wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Idan kaga da akwai da yake suna iska da take zowa da bishara ta rahma, ita ce aka yi rantsuwa da ita aya ta fari, aya ta biyu kuma iska ta azaba.
Sai Allah maɗauki sarki ya ce wan nashirati nashra, ina rantsuwa da mala'ikun da suke yada alkhairi, daga ciki ruwa, nashiran yadawa. Da akwai mala'ikun da Allah maɗaukin sarki ya wakkala su aikin su lura da ruwa. In za a yi ruwa a gari kaza, a yanki kaza, su za su kada iska, iskar ta kada wannan girgijen ya je ya zuba ruwa a wannan guri. Can za a yi ruwa kaza, za a yi ruwa, da akwai mala'ikun da Allah ya wakilta su. Kamar yadda akwai mala'ikun da Allah ya wakilta su akan wahayi, wasu kuma Allah ya wakilta su akan amsar rai, wasu kuma Allah ya wakilta su akan gadin wutar jahannama, da sauran kowane mala'ika da aike shi. Kuma in Allah ya umarce su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, suna zartar da umarnin Allah. To nan daga ciki mala'ikun da aka wakilta su da yaɗa al'amurka na abin da Allah maɗaukin sarki ya umarni daga ciki shine lura da ruwa. Wan nashirati nashra, Allah maɗaukin sarki na rantsuwa da mala'ikun da suke tura girgije ya yaɗa ruwa, ya zubda ruwa. Wadah? Nashran nan ta'akidi ne da masdar. An ciro shi ne daga abin da aka yi rantsuwa akan shi. Nashran ta'akidi ne, kamar fal'asifati asfan, asfan ta'akidi ne da masdar. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wan nashirati nashra, sai Allah maɗaukin sarki ya ce fal fariqati farqa. Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da mala'ikun da suke rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Su iso da wahayi, su zo da wahayi, wahayin da zai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya umarce su su je su hallakar da wasu al'umma ta yadda za a gane gaskiya, a gane ƙarya. Allah ya umarce su su zo da wani al'amari wanda zai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To su ne alfariqat, wanda suke rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya a gane ta, farkan rarrabawa kenan, farkan ta'akidi ne da abin da aka yi rantsuwa akan shi. Falmulqiyati dhikra, kuma Allah maɗaukakin sarki yana rantsuwa da mala'ikun da suke isar da wahayi zuwa ga annabawan shi. Al-mulqiyat, mala'iku waɗanda suke isar da wahayi zuwa ga annabawan shi, zikiran, suke isar da zikiri na wahayi na ambatan Allah. Uzran aw nuzra, sifa ta wannan wahayin da suke yi. Uzran, wani wahayin ya zo dan ya tsaida maka hujja, ya yanke maka hamzari, ya yanke maka uzuri. Aw nuzran, ko kuma wani wa'azin ya zo dan ya maka gargaɗi. Idan zikiran ɗin nan da mala'iku suke isarwa na wahayi zuwa ga annabawa kala biyu ne. Uzran, wani wahayin ya zo dan ya yanke maka hamzari, ya tsaida maka hujja, ya yanke maka uzuri. Ka riga ka sani, in ka bari baka da wani uzuri. Aw nuzran, ko kuma gargaɗi, wani wa'azi ya gargada ka, in kai kaza da akwai kaza, in kai kaza da akwai kaza. Idan wannan su ne dai me yake da suna mala'ikun da Allah maɗaukin sarki rantsuwa da su. Wasu malamai suka ce la, wannan shirati nashra, rantsuwa ce Allah maɗaukin sarki yayi da iska, amma abin da ya karin dalili mala'iku ake nufi a gurin, kamar yadda dai bayani ya riga ya gabata. Kenan al-mursalati, sai mu yi dan ishara akan abin da ya shafi ɓangaren lugha. Al-mursalati an ciro shi ne daga irsal, arsala yursilu irsalan, al-mursil, al-mursala, al-mursal shine ismul maf'ul, al-mursil ismul fa'il, ar-rasul shi ma dai dan aike da sauransu. Urfan, al-urfu abin da yake ma'rufan, al'urfu ma kana ma'rufan, abin da yake sananne. Kenan kasancewar shi sananne shi yasa ya kasance yana bin juna ya juna. Al'asifat, al'asfu shine abu ya zo da ƙarhi da tsanani. Al'asfu abu ya zo da ƙarhi da tsanani shine al'asfu. In aka ce akhastuhu bil asfi, na riƙe shi da ƙarhi da tsanani. Har kuma in mutum aka ce me yake suna asafatir rihu, iska ta zo da ƙarfi. Wannan shine dai abin da ya shafi ɓangaren lugha. An-nashirat min an-nashr ne, nashara yanshuru nashra, ya haɗa abu. Wadih? Daga ci zaka ji ana cewa nasharatul akhbar au nasharatul akhbar, ya haɗa labari ko. Allah ya taimaka. Al-fariqat, al-fariqat, Farraqa yufarriqu, alfariqat sifa ce kidan. Sai kuma almulqiyat, ilqa, daga ilqa'i ne. Alqa khutbatan, alqa muhadara, yulqi khutba. Kenan me yin ilqa ya sa almulqi, almulqi me yin ilqa'in, mai isar da abu. Wadah? Almulqa alaihi, wanda ake isar mashi. Zikiran, azzikr shine ambato, aga ma'ruf ne wannan kalmar ta zikir. Uzran, al'uzr shi ma yana daga cikin abu wanda yake ma'ruf, Hausa ma dai da shi take amfani, uzuri. Wadih? Uzran aw nuzran, aw an-nuzr shi ma dai ma'ruf ne, shine gargaɗi. Wadih? Allah ya taimaka, Allah sai alkhairi. To rantsuwa da aka yi da wa'annan ababan guda biyar, akan me aka yi rantsuwa? Waye al-muqsimu? Al-muqsimu Allah ne ya yi rantsuwan ko? Al-muqsamu bihi, abin da aka yi rantsuwa da shi, ababan nan guda biyar ko? Al-muqsamu alaihi, akan me aka yi rantsuwa? Shine Allah maɗauki sarki ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, lalle tabbas wallahi abin da aka yi muku alƙawari lawaqi'un, zai tabbata, zai zo, alqiyama kenan. Abinda aka yi muku alƙawarin zuwan shi alqiyama tabbas za ta zo. Inna ma tu'aduna, lalle tabbas abin da aka yi muku alƙawari kenan. Nan khitabi ne ake da kafirai da mutanen banza akan cewa wanda suke inkarin alƙiyama ba ta zuwa. Allah ya ce tabbas abin da aka yi muku alƙawari na narkon azaba na zuwan alƙiyama wallahi na waqi'un, zai afku, la mahala, babu makawa, babu abin da ya isa ya hana shi zuwa. Kaga har rantsuwa aka yi akan tabbacin cewa lallai alƙiyama sai ta zo. Da akwai gurare da dama inda Allah maɗaukakin sarki ya rantsuwa akan cewa lallai tabbas alkiyama za ta zo. Allah maɗaukakin sarki ke cewa za'ama allazina kafaru alaihi masu fadl.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Kaga qul bala, kafirai sun riya, za'ama allazina kafaru alaihi masu sun riya cewa ba a tada su, ba yin alkiyama. Suka ce bai yayuwa kashi ya rididdige mu zama ƙasa kuma a ce za a maida mu. Suka ce a hankali baya ɗauka. Qul bala, manzo Allah maɗauki sai ke ce, manzo Allah ce musu tabbas alkiyama sai ta zo. Wa rabbi, na rantsi da Ubangiji na alkiyama sai ta zo. To tabbas zuwa alkiyama babu shakka akan shi, alkiyama sai ta zo. Shi yasa imani da cewa lalle alkiyama za ta zo na ƙara maka ka ji tsoron Allah, ka bar saba ma Allah, ka bar zalunci. Mafi yawan mutanen da suke afkuwa cikin zalunci da saban Allah, ana samun ƙarancin imani da zuwan alkiyama gare su. Haka yi ma wani a cewa ba ni in mun je can ina baka, amma bai ma imanin cewa ba yayi zalunci, ya ce da kun kaji mutum yana cewa da kunyar duniya wanda da lahira da makamanta haka. Allah ke wannan kenan shine an tabbatar da cewa lalle alkiyama za ta zo, sai kuma za a faɗi me zai faru a lokacin tashin alkiyama. Faddal.
فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل.
Na'am. Je.
ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce tabbas alkiyama inna ma tu'aduna, abin da ake muku alkawari na zuwan alkiyama, lawaqi'un, zai afku, alkiyama sai ta zo. Sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana yaya alkiyama za ta kasance, me zai faru lokacin zuwanta. Allah maɗaukin sarki ya ce fa izan nujumu tumisat, a yayin da alkiyama za ta zo za ka ga tauraro tumisat, an shahe haskensu. At-tamsu shahe hasken abu. Daga ciki shine Imam al-Akhdari yake cewa wa tamsul basira, shahewar basira. Allah karɓa mu.
Allah karɓa mu da shayewa basira. Wallahi duk mutumin da basirar shi ta zama to Musa ce, Allah ke. Kenan fa'izan nujumu tumisat, a yayin da taurari da hasken da nasu za a fishar da hasken su, a shaye hasken su. A wata aya Allah maɗaukin sarki sai ya bayyana a suratul Takwir, wa izan nujumun kadarat, tauraro za su samu inkidari, hasken su ya gurɓace. A cikin suratul Infitar Allah ce wa izal kawakibun tasarat, tauraro hasken su zai buce su wawwaɗi, su lalace, hasken su ya dai. To shine nan kuma Allah maɗaukin sarki ce fa izan nujumun tumisat. An-nujum jam'i ne na an-najm, wadih, ko kuma an-najma, wadih, ma'ruf ne, taurari kenan. Tumisat, at-tamsu, bayani ya riga gabata, shine fice hasken abu, shahi abu, wadih. Fatamasna a'yunahum, aka shahe idanunsu, wadih, cikin surat Yasin ko. Wa iza as-sama'u furijat, kuma hallo a wannan lokacin ga abin da zai afku game da sama, shine a yayin da sama za a bubbuɗe ta ta tsatsage. Furijat, tashaqqaqat as-sama, sama za ta tsatsage. Allah ma'auki suke wa iza sama'u furijat, a yayin da sama za a tsatsaga ta, ta tsatsage, a samu yani furush, a samu tashaqquqat a sama ta tsatsage, domin yawma tubaddal al-ardu ghayra al-ardu was samawat, za a canza ƙasa ta zamto ba wadda muka sani ba, za a canza sama ta zamto ba wadda muka sani. Yawma natwi as-samaa ka tayyi sijili lil kitab, za a tattare sama a lullumke ta kamar yadda ake lullumke littafi ko takarda. Wannan shine abin da zai faru ga sama. Allah taimaka. Su kuma duwatsu ha, ya zama auke sarki ce wa izal jibalu nusifat, a yayin da zaka ga duwar watsi an rididdigar da su sun zama kora a ban shekewa. Annasfu, a radaddigar da abu ya zamto kamar kora. A cikin Allah maɗauki sarki kita wa yas'alunaka anil jibali faqul faddal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah maɗaukin sarki ke cewa wa yas'alunaka anil jibali a surat Taha ko, suna tambaye ka game da duwar wasu yaya za su kasance. Faqul yansifuha rabbi nasfa, kace musu Allah maɗaukakin sarki zai rididdigar da duwatsu rididdigewa su zamto kura a ban shakewa, kura a bar shekewa, sai ta zamto ƙasa. Fa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, sai ƙasa ta zamto da yake a meƙe kamar yadda ake meƙe shinhuda. La tara fiha iwajan wala amta, babu tudu babu gangare, babu kwane-kwane, babu lankwasa-lankwasa, saboda dole wasu ne dama suka yi wannan tudu tudu da lankwasa-lankwashen. Kenan wannan haka ne zai faru game da ƙasa da dole wasu. A wata aya Allah maɗaukin sarki ke cewa cikin surat Kahf, wa yawma nusayyiru al-jibala wa tara al-arda.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Za a tafiyar da duwar wasu bayan an rididdigar da su, za a tafiyar da su, sai kaga ƙasa barizatan, tana meƙe a bayyane, babu lankwasa. Kenan kaga haka zai faru game da duwar wasu a yayin da alkiyama ta zo. Shine Allah maɗauki sarki ce wa izal jibalu nusifat. Aljibal jam'u ne na aljabal. Aljabal dutse, amma mu na a nan Hausa komai dutse muke cewa, babban dutse irin dutsen kamfani, dutsen birni, dutse na da yake suna na barayu da sauransu, amma ba irin dutse ba na jiwa da sauransu ba. Da dutse na jiwa, hijara ko hasa ko makamantan haka. Idan kaga larabci da bambanci, amma a Hausa kowanne dutse ne. Dutse dan mitsitsi da zaka je hi zaka sa a danko, dutse ake ce mishi. Ƙato Wanda zaka iya ajiye a ƙofar gida a zauna akan shi dutse ne, babbar gume mai dai dutse ne ake ce mishi, amma a larabci kowanne da bambanci. Da akwai aljabal, shine kato irin wannan na kwamfani, sannan kuma hallo da akwai da yake suna alhijara, wanda babba ce irin wanda ana iya zama yan ƙananu irin na nan da ya mai ko. Da akwai kuma hannu da yake da suna hasa na jiwa, wanda ake da su ake yin jiwa na aikin hajji, wanda Bahaushe yake ce musu jiwan shaitan. Wadah? Shine kenan aljibal nusifat. Annasfu shine me yake suna rididdigar da abu ko bayani ya riga gabata. Wa izar rusulu uqitat, game da manzanni kuma wanda aka aiko su zuwa ga bayi, a wannan lokacin za a haɗa su a tada su gaban Allah maɗaukakin sarki. Nan ne lokacin su. Wa izar rusulu uqitat, a yayin da manzanni aka haɗa su domin lokacin da aka musu alƙawari na haɗawa. Allah maɗaukakin sarki zai haɗa manzanni a yi hukunci tsakanin kowane manzo, kowane annabi da shi da al'ummar shi. Ya isar da saƙo, sun ƙaryata, ga sakamakonsu. Waɗanda suka bi annabawa, ga sakamakonsu. Kowanne za a bayyana. Lonan ne lokacin alƙawalin da aka yi wa manzanni, shine wa izar rusulu uqitat, a yayin da manzanni aka haɗa su, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya bayyana a cikin suratul Ma'ida: yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum. Ranar da Allah maɗaukakin sarki zai haɗa manzanni sai ya ce, da kuka isar, me aka amsa muku? Kowane annabi ya yi shaida akan ya isar, ga masu wasu sun yi imani, wasu sun ƙaryata. Har wannan al'umman ma, ita kuma wannan al'umma an sanya ta na farko, ita za ta yi shaida akan sauran al'ummu. Shi yasa aka ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. Mu za mu yi shaida ga wanda suka annabi Musa ya yi da'awa, wasu sun bi shi, wasu sun karyata, haka kowane annabi. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas. Wannan al'umma za ta zanto mai shaida hada akan sauran al'ummu. Sannan kuma lo yakuna rasul alaikum shaida, mu kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi shaida akan mu. Shi yasa manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna janna illa man aba. Dukkan al'umma ta za su ci aljanna sai wanda ya kiya. Sai sahabbai suka ce, waye ya kiya? Sai manzo Allah ya ce, wanda ya mun biyayya dan aljanna ne. Kenan wanda ya wa manzo Allah biyayya, manzo Allah zai shaida cewa lalle ya bi shi, ya shiga aljanna. Wanda kuma ya saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiba manzo Allah biyayya, shi ma dai hujja za ta riga ta tabbata. Hada kenan za a tada haɗa manzanni, kowanne manzo a yi a tabbatar da shaida akan shi. Allah maɗauki sarki ke cewa a cikin suratul Zumar: wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء.
Wa qudiya bainahum.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد وهم لا يظلمون.
wa hum la yuzlamun. Allah maɗaukin sarki yake cewa ƙasa, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ranar tashar kiyama ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wa wudi'a alkitab, za a zo da littafi na ayyukan bayi. Waji abin nabiyina, za a zo da annabawa domin a yi hukunci tsakanin kowane annabi da al'ummar shi. Wa shuhada, da kuma masu shaida. Annabi, kowane annabi ya yi shaida akan al'ummar shi, sannan kuma a shaida wanda mai kyau suna al'ummar manzala sun shaida akan sauran al'umman da suka gabata, sannan kuma manzala ya shaida akan wannan al'umma. Duka za a zo da shaidu. Wa qudiya bainahum, za a yi hukunci tsakanin bayi. Wa hum la yuzlamun, Allah ya ce ba zaluntar bayi. Hada. Sannan kuma Allah maɗauki sarki kace a cikin suratul Ibrahim: la tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allah azizun intiqam. Kada kai tunanin cewa Allah zai saba wa alƙawalin da yawa manzanni, Allah zai saba musu, baya saba musu, tabbas sai ya cika. Kidan wannan shine da alƙawarin da aka bayyana. Wa izar rusulu uqitat, katina lokacin da za a cika ma manzanni lokacin da aka sa musu na zuwa da su da hukunci tsakaninsu. Za a haɗa manzanni gaba ki ɗaya, kowane manzo da al'ummar shi. Shine wa izar rusulu uqitat, ay ju'ila lirrusuli waqtun wa ajlun wa tamma tanfiduhu fi zalika al-yawm. Manzanni za a sanya musu lokaci wanda za a cika wannan lokacin a wannan wuni na tashin alqiyama. Imam Tabari yake cewa Wa izar rusul uqitat, Imam Tabari yake cewa ujjilat lil ijtima'i li waqtiha yawm al-qiyamah. Za an sanya mata lokaci na da yake da suna na haɗuwa ranar tashin kiyama. Mujahid yake cewa wa izar rusul uqitat huwa al-waqt allazi yahduruna fihi lish-shahadati ala umamihim, lokacin da za a hadarto da manzanni domin su shaida akan al'ummarsu. Wanda ke shi da lokacin da wa izar rusul uqitat, manzanni za a haɗa su domin lokaci da aka yi musu alƙawari na haɗawa. Sai za wani zai iya zai magana nan da aka waɗi za a haɗa manzanni a wannan lokacin, ka iya ɗaukar shi ba mai mahimmanci ba ne ba. Kai Allah maɗaukakin sarki zai bayyana maka mahimmancin haɗa su a wannan lokacin. Shi da Allah maɗaukakin sarki ce li ayyi yawmin ujjilat, kayi mamaki a wani wuni ne aka sanya musu wannan lokacin, aka jinkirta zuwa wannan lokacin. Me yasa Allah bai yi ba tun a nan doron duniya? Imamaki me yasa aka keɓance a ranar lahira, a ranar alkiyama aka sanya wannan lokacin nasu, lokacin haɗa su wannan manzanni. Li ayyi yawmin istifham ne li ta'zim wa tafkhim, haka malaman balaga suke cewa tambaya ce aka yi domin a girmama wannan wuni, wannan haɗuwar tasu, domin a girmama wannan lokacin da aka sanya musu. Al-istifham lit-ta'zim wa tafkhim, haka malamai suka ce, wa ta'jib min al-amr. Kenan imamaki kai mai sauraro, li ayyi yawmin, kamar wani wuni ne wannan mai daraja mai mutunci, wani da za a haɗa dukkanin halittu wanda aka sanya ma manzanni. Sai Allah maɗaukin sarki ya ba da amsa li yawmul fasl, a amsa domin tabbatarwa shine yawmul fasl, ranar alƙalanci da babu kamar yashi, ranar da Allah zai hukunci tsakanin bayi gabaki ɗaya. Alfaslu bainal ibad wal khala'iq, a rarrabe, a yi alƙalanci, a yi hukunci tsakanin bayi, hukunci na adalci. Wanda suka saba ma Allah suka yi laihi, makomarsu wuta ce, kafirai mushrikai kenan. Wanda kuma suka bi manzanni, suka yi imani, suka yi aiki na gari ƙwarai, ya ce makomarsu aljanna ce. Shine yawmul fasl, ranar sakamako. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban Ubangiji Allah madaukakin sarki. Kowa ya tsaya. Allah taimaka, Allah ba mu guziri na isawa wannan wunin lami lafiya, ya rabbi ya Ubangiji. Sai Allah maɗaukin sarki ce zai ƙara girmama al'amarin wannan, wa ma adraka ma yawmul fasl. Wannan wunin me ya sanar da kai girman shi da darajar shi? Wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai girman wannan wunin da darajar shi da muhimmancin shi? Wannan ma istifhami ne, tambaya ce litta'zimi wa tafkhim, tambaya ce domin a girmama wannan wunin, sannan kuma a kabrara shi a kwakwalwarka. Wuni ne mai girman gaske. Wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai menene wannan wunin, ranar wannan sakamakon? Ya Allah maɗaukakin sarki ya ce wailun yawma idin lil mukaththibin. A wannan wunin kwaro da narkon azaba ya tabbata ga masu karyatawa. Wannan ayar wailun yawma idin lil mukaththibin, Allah ya maimaita ta a wannan sura sau 10. A kowane guri ma'anarta tana ayoyin da suka gabata.
Na'am.
Duk gurin da kaga ana maimaita aya kamar a suratul Rahman, bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kowace tana ɗaukan ma'ana mushtaraka, kuma tana ɗaukan ma'ana idafiyya mustaqilla da ita. Ma'ana mushtaraka ma'ana su ɗaya, wai ne yawan izinin mukazzibin, kwaran azaba ya tabbata ga masu karyatawa. Ma'ana ce mushtaraka, dukkanin ayoyin da suka zo guda 10 na haka suke ba da. Wanda akwai kuma ma'ana idafiyya mustaqilla, ma'anar da ta ƙara badawa, ta yi idafa, ta keɓanta da shi, shine sai ka koma ayoyin da suka gabata. A ranar sakamakon wannan, a ranar da za a haɗa manzanni, to wanda suka ƙaryata da wa'innan manzannin, in an yi sakamako, kwarin azaba da narkon azaba ya tabbata gare su. Wail, malamai suka ce kwarin azaba da narkon azaba shine wail wani wadi ne, wani bigire ne.
Wani kwazazzabe ne a cikin wutar jahannama, ita ma kanta wutar jahannama addu'a take Allah ya tsare ta da shi. Ita ma kanta azabtuwa take da shi in an buɗe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu malamai suka ce la, kwari ne, kwazazzabe ne wanda kafirai in an sa su ciki an azabtar da su, ruwan mugunya da ruwan ciwo na kuna a nan yake tattaruwa, shi ma kan shi wuta ce wannan ruwan, ga wari ga bakin gani, kuma nan ake sa su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa a cikin wuta da akwai nau'i'ika da alwan na azaba. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Wailun yawma izil lil mukaththibin, idan halakun wa damarun ya tabbata a wannan wuni, yawma idin, a wannan wuni ya riga ya gabata kenan, yawmul fasl lil mukaththibin, ga masu ƙaryata da ranar sakamako, ga masu ƙaryata da alkiyama, ga mushrikai, ga kafirai wanda suka yi imani. Shi yasa malamai suke cewa at-takdhibu ra'su kulli khati'a, ko kuma at-takdhibu ra'sul kufr. Ƙaryatawa shine asalin kafirci, shine doron kan kafirci. Kafir ya zama kafiri dan ya ƙaryata, ya ƙaryata da ranar tashar kiyama, ya ƙaryata da alqur'ani, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata Allah. Shi yasa ka kiyaye wajen ƙaryata wani abu ka ce ban yarda ba kaza, dan kawai ka je ka shiga kur'un wani malami na falsafa, ya maka wankin ƙwaƙwalwa, ya ka maka wasu matsaloli, ya ruɗa ma ƙwaƙwalwa, kawai ka ce kai ban yarda ba da wai a cikin ramin kabari dan mitsitsin nan, wai a ce mala'iku guda biyu su shiga suna azaban mutum, a ce aikin mutum zai raka shi, wannan ɗan mitsitsin a ce mala'ika ya shiga hada wata guduma, hada wata kaza, ko kuma wai a ce mutane za su bi kan siraɗi ɗan mitsitsi kamar gashi su bi su wuce dukkanin al'umman nan. Ban yarda ba. Da dama haka za a ga mutane suna yi don kawai ka karanta falsafa. Shi yasa ilimi, duk wani ilimi wanda za ka karanta, kada ka yarda ya zamto ba ilimin da zai ƙara maka tsoron Allah ba ne ba. Ko mun kafircin da ke kai a wannan ilimin, ka yi amfani da shi, ka jawo shi, ka karkata akalan shi yadda zai amfani kai amfani musulmi. Kafircin da ke ciki da saɓon Allah da ke ciki, bar shi, kada ka yi tsukuni da shi. Wallahi da akwai mutumin da falsafa ta kai shi inda yana ganin cewa kawai wannan abin da ake na ibada salloli wahala ce ake, aikin banza ce ake. Shi yasa za ga bayya sallah, abin da ya ga dama yake shi, wai kwakwalwar shi ta kai inda gani yake aikin banza kawai ake, wahala ce ake sha, lalibe ne ake. Haka za ga suna yi, kowa wai lalibe ne ake. Shi yasa wallahi Allah maɗaukin sarki ya ce ikra wa rabbukal akram, ka yi karatu amma a halin kana girmama Ubangijinka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك.
اقرا باسم ربك الذي خلق.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
اقرا محل شاهد، اقرا وربك الأكرم. Malamai suke cewa kai karatu kana mai girmama Ubangijinka. Duk karatun da zaka yi na addinin musulunci dama alhamdulillah zai sa maka tsoron Allah ne. In kaga bai sa maka tsoron Allah ba, kayi shi ba dan Allah ba, ko kuma kayi a gurin malamin da bai da tsoron Allah, yana ma aya kucin kucin da makamantan haka.
Saka alkhairi.
Ilimi kuma na duniya, ilimi ga zabit ɗin shi, ilimin da zai kai ka girmama Allah. Likitanci ne, ka kai wata matsala ka dinga cewa alhamdulillah, ka dinga sanin girman Allah ta hanyar shi. Ilimin noma ne, ilimi ne na me yake da suna na kirkire na ma'adanai. Sai ka ga cewa Allah ya ajiye ma ɗan adam arzikin da za su amfana da shi na beturon da sauransu, ka ƙara girmama Allah. Kuma an bayyana a cikin Alƙur'ani da makamantan haka. Ikra mutlaqan wa rabbukal akram. Ikratu amma kana mai girmama Ubangijinka. Duk karatun da baya kai ka zuwa girmama Allah, wallahi aikin banza ne.
Wannan shine babu. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Sai kuma ayoyi na gaba, malai a karanta musu.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, Allah madaukakin sarki bayan yayi bayani akan ranar tashar kiyama, sai Allah madaukakin sarki ya ce shukran jazakumullahu khairan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu ba ne ba muka halakar da mutanen fari? Al-awwalina, mutanen fari, ba mu muka halakar da su ba saboda sun karyata manzanninsu, mutanen annabi Nuh da mutanen Annabi Ibrahim wayanda suka karyata shi, da mutanen annabi Lut da mutanen Annabi Musa, annabi Isa, duk wayanda suka karyata manzanni ba mu muka halaka su ba? Ad, Samud, ba mu ba ne ba muka halaka su? Tabbas istifhami ne takriri, karrarawa ce ake, tabbatarwa ce ake, tabbas Allah ya halakar da mutanen da suka karyata annabawa a cikin mutanen wari, al-awwalina, waɗanda suke kahin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa nutbi'uhum al-akharin, sannan kuma lo muka bi su, muka bi bayan su da halaka na bayan su, su ne wanda suka rayu da tare da manzon Allah a Badar. Mushrikai ga sunan da an me yake suna an hallaka su. Wasu malamai suka ce la, alam nuhlikil awwalin, mutanen da aka aiko su kafin zuwa Annabi Musa, ba mu muka hallaka su ba? Summa nutbi'um al-akhirin, sannan muka hallaka waɗanda suke bayan zuwa Annabi Musa, kamar mutanen Fir'auna da makamantansu. Kazalika naf'alu bil mujrimin, hawa kuma wannan al'umma kafirai da mushrikai na wannan al'umma wanda kuke hoto na hoto da manzo Allah, haka za mu aikata a gare ku yanda muka wa mutanen wani a ina haka. Idan wannan shine. Wasu kuma malamai suka ce la, alam nuhlikil awwalin, mutanen da suke kayan zawwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, summa nutbi'uhum al-akhirin, sannan aka halakar da waɗanda suke kafirai na wannan al'umma. Sannan kazalika naf'alu bil mujrimin, haka muke aikatawa dukkan mutanen banza, mujrimai. Al-mujrim shine mai aikin banza, mai yin banna, mai huto na huto da Allah, mai wanda ya karyata manzanni, shine al-mujrim. Ya Allah maɗaukin sarki ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, a wannan rana tashin kiyama kwari da narkon azaba ya tabbata ga masu karyatawa, su ne dai mujrimai wanda suke aikin banza, wanda aka hallaka su a mutanen hari da kuma mutane na ƙarshe, sannan kuma hallo da wanda za su yi ɓanna a nan gaba. A ƙarƙashin wannan ayoyin guda uku da akwai wata kissa da dama mutane suke yaɗa ta, za mu haɗe ta, mu haɗi mawqif ɗin ilimi a kanta. Shi ne wata kissa ce ake cewa wasu ce a wannan zamanin ne, wasu ce wani balaraban ƙauye ne a da ne ya zo yin sallah, sai liman ya fara karanta wannan sura. Shi kuma balaraban ƙauyen sunan shi mujrim, sunan shi mujrim. Sai ya shiga sahun hari, sai liman ya karanta alam nuhlikil awwalina, shin ba mu muka hallaka mutane da suke hari? Da ya ga shi a sahun hari yake, sai ya koma sahun baya. Sai liman ya karanta sun manutu bi uhumul akhiri, ɗan baya, sannan he mu tahi su ma mu hallaka su. Ya ce kai kai, inna lillahi, ina zan tafi? Sai aka ce kazalika naf'alu bil mujrimin, haka muke ba mujrimai, shi kuma sunan shi mujrim. To wannan kissa mun ji ta dai mun yi dariya. Wa'inda suka kirkiro ta, tabbas wannan abun a hankalci, a ilmance bai ya taɓa kasancewa. Wa'inda suka kirkiro ta sun kirkiro ta ne ba dan komai ba, dan a haɗi a yi dariya ko? Amma a hankalce, a ilmance wannan abun baya iya yiwuwa. Shi yasa bai halitta ba ka dinga amfani da Alƙur'ani ka kirkiro kissa wadda ba ta yiwuwa dan ka sa mutane dariya ko dan ka gyara majalisinka ko makamantan haka. A hankalce bai yiwuwa. Ta yaya za a yi, wace irin sallah ce za a yi a karanta ayan nan alam nuhlikil awwalina, mutum ya bar sahun hari har ya dawo sahun ƙarshe, sun mani tubi umul akhirin, ya dawo sau daga sahun ƙarshe ya dawo tsakiya, Kuma kazalika naf'alu bil mujrimin duka a cikin wannan ɗan lokacin. Wani irin hankali zai ɗauka? Shi yasa wannan kissa a hankalce bai ya iya yiwuwa ta kasance. Da dama da akwai malaman da suke kassasi, aikin siyasa su kawo kissa su sa dariya da sauransu. Wallahi bai halitta ba, alqur'ani ba abun wasa ba ne. In wannan kissan bai tsace ba. In za ka ba da kissa, ka ba da kissar da ta tabbata a ilimi ingantacciya, ko kuma kissar da ta afku a haƙiƙa ne. Kaga na farko a hankalce bai yiwuwa, kuma a shari'ance bai halitta ba ma sallah a yi ta a haka. Bai halitta ba sallah a yi ta a haka da sauransu. Allah kiyaye. Kenan kuma yin hakan ma zai iya buɗe wani ɓangare na istihza'i da alqur'ani, har a dinga sa wasu ma kenan su dinga yin irin wannan istihza'in da alqur'ani da sauransu. Yasa ya kamata mutum ya sawa da awashi da karatukan shi zabi. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah sai cikin mizan na hasat ummu. Abinda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Kenan insha Allah nan gurin za mu tsaya. Kenan mun tsaya a me yake da suna a aya ta 19 ko insha Allah. Kenan a darasi na gaba sai mu ci gaba bi iznillah tabaraka wa ta'ala da tafsirin wannan sura insha Allah.